Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma faɗin Najeriya, maza da mata, yara da manya. Ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba, ina ma kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Da fatan dai kowa ya wayi gari lafiya, kuma kowa ya sallah lafiya. Masoyana, ina masoyana fatan alkhairi na faɗin Najeriya, na duniya gaba ɗaya, ina masoyana fatan alkhairi. Da fatan dai kowa ya sallah lafiya. A gurguje ina miƙa godiya na ga iyayen gidana da masoyana da iyayen gidan dambe gaba ɗaya, ƙungiyar dambe gaba ɗaya. Ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba, ina ma kowa fatan alkhairi. To wani abu ya faru dai a jihar Kano. Ina jin dai Mamman Bashir na magana, na kulle wayata, an kira ni ba a samu na. Kuma na san ina miƙa takobi, ban zo ni miƙa takobi ba. To ina ba da haƙuri, a yi haƙuri. Ba wai kashe wayata na ne ba. Duk wanda ya san jihar Zamfara ya san irin yankin mu, ɗaya ga sallah, biyu ga sallah, uku ga sallah, ya san abin da ka faruwa, ya san irin yanayin da ake ciki. To dole dan tsaro, ba dan tsoro ba, wani abu kaɗan ja baya. To kuma cikin ikon Allah na yi niyyar in zo, amma Allah bai kawo ni ba. Ba wai ban yi niyyar zuwa a miƙa takobin ba, kuma ba wai niyyar ni ba zan zo, dole sai na zo, tunda na taɓa zuwa ba sau ɗaya ba. To don Allah ina masoya na haƙuri, a yi haƙuri, abubuwan da ka faruwa a yi haƙuri. Don Allah, Mamman Bashir Ɗanliti, ina baka haƙuri, ka yi haƙuri. Abubuwa dai na zo, ni ka san yadda dai nake, ba sai na gaya ma ba. Har ga Allah, Allah ya gani, ba na so in yi abin da za mu yi ta samun matsala da kai. Duk abin da zai sa mu samu matsala ni da kai ba ni so ne. Ina son kullum yadda kake maka ka kyauta mun, ni ma zan ni ma ina kyautata maka. To ba na son abin da zai sa mana samun matsala ni da kai. Abubuwa dai na Allah bai yadda ni zo ba, kuma ina bin umarnin mahaifa ne. Duk abin da zan yi dole ina bin umarnin mahaifa, ba da za ni, saboda duk ƙarhinka, duk wani abin da Allah ya ma, ta darajar iyayenka ce Allah ya ma, darajar iyayenka ta haka ce. To kuma da kaga domin Allah duk wani masoyinka bai san a ce ka saba ma iyayenka. Ko ba gane ba, ni dai gidana ni kaɗai nake, ba ni da wani wa ko ƙani wanda za a ci ina gida, kuma tsohuwa ta, kuma kai ka san tsohuwan nan ta tsufa. Ko ba gaskiya ba, akwai abubuwan da bai kamata a ce in hito social media ina guda mutane ba. Ko ba gane ba, don in kana cika yawan nuna wasu abubuwa sai aka baka wa Allah godiya ba, ko kana riba akwai wani abu. To ba haka ba ne, wallahi ba haka ba ne. Abubuwa na naka umarni ya za a yi in rabu da ita lahiya, ko ni ko ita ban san wanda aka gawa kuɗi farko ba, amma ina bi ya za a yi in rabu da ita lahiya. To wannan abun da ni shi na ganin shi an mafita garin shi ne sa a ban zo ba. Ba wai na ƙi zuwa na ba don ilar kaina ko kuma don ganganci, a ba na haka ba ne, ko ba gaskiya ba. Shi Allah ya sa an ka ka to an riga an gama da kai, ba yadda za ka yi. Don haka ina wa masoya na fatan alkhairi. Wannan takobin da aka mika, ina roƙon idan wala Gurmaɗa, wala Jamus, wala Kudu, duk wanda Allah ya ba, ina roƙon Ubangiji Allah ka taya shi riƙo. Yawwa, ina roƙon Ubangiji Allah ka taya shi riƙo. Wanda bai samu ba Allah ka bashi, wanda ka san samu kuma in bai samu ba gaba ma Allah ka bashi. Ai ana na ana yi ba bari an kai ba. Don haka ni ba na yi wannan abu na ba don ɓata mare, in ɓata mare ko don in yi wani abu, ba haka ba ne. Ina baka haƙuri, ka yi haƙuri don girman Allah, ka yi haƙuri. Ina baka haƙuri, wannan abin da na faru ka yi haƙuri. Wannan ita an mafita ta ni garin. Yauwa, ni ba zan iya kiran ka in ce ma ba zan zo ba, ni ban iya ba. Amma kuma duk zan gaya ma ga lokacin nan ba za ka taɓa yadda ba, ko da na kira ka na gaya ma. Amma ka san mu yadda iyayenmu suke, har dai an ka gaya maka kana ƙauye wala Allah ya ma kuma Allah ya ma wata dama. To in za ka samu maguzuga na kaza, na kaza, na kaza. Kuma idan iyayenka wasu ba wayan haƙuri gare su ba, za su ci, za su Allah su ci kaza. Idan ka ƙi ji sai ka je ka gaba da ba. To amma duk a wanda zan in yi maintain ɗin rayuwata an gaya za a yi mu rabu da tsohin layi hakan nan kai. Don haka don Allah ina ba da haƙuri, a yi haƙuri da mutanen jihar Kano da 'yan kallon jihar Kano. Ina ba ku haƙuri na rashin tahowa, ni ban miƙa sarauta ba. Kuma Autan Mamman ai shi ne aka san jagora, in ba ka kana da mabiya. Autan Mamman ya zo ya ba da, ko da ma shi na uku ya zo ya ba da. To kaga babu abin da zan yi bayan wa Allah godiya. Don Allah don Annabi ina wasu yana fatan alkhairi. Kuma wanda Allah ya ba sarauta gan muna bi, mu mun bi, ko ba gaskiya ba. Ina roƙon Allah, wala Gurmaɗa, wala Kudu, wala Arewa, ina roƙon Allah ka ba duk wanda Allah ya ba, Allah ka sa ta zama a biki arziki ta yi, ko ba gaskiya ba. Yauwa, don Allah ayi haƙuri, don Allah masoya ayi haƙuri, don Allah Ɗan Liti kai haƙuri.
Kar ka ɗauki wannan abun wani abu. Don Allah, don Annabi, ka yi haƙuri, mafita ta ce nika dibi. Yauwa, yau kai kanka in ka ji an ce yau Ali Kanin Bello ga matsala ya samu tare da mahaifiya ta, kai da kanka za ka yi ma Allah wadare. To mafita ta nika dibi, ya za a yi in rabu da tsohuwa ta lafiya, ya za ni? Abu an ka ce maka an shekara irin 60 ko 50, 60 da wani abu, to dole sai ka bi. In baka bi ba, matsala za ka samu. Kuma balle irin an ka ce maka uwa mace ta tsufa ko mata ka kamar yaro ɗan ƙarami, wasu abubuwa ta kai wadda dole ka bi. In baka bi baka samu matsala. Mafita za ta, ina baka haƙuri, ka wa Allah da darajar Hajiya a yi haƙuri. Wannan ba wai na yi mana da in ɓata ma da ba ko in dan ci ma mutunci ko dan in wulaƙanta ma abu, a'a. Tunda Allah ya gaba da kai, ba wanda isa yiwu baya da kai. Ina baka haƙuri, don Allah a yi haƙuri da ɗaukacin masoyana, a yi haƙuri. Don Allah a yi haƙuri, don Allah. Ina masoyana fatan alkhairi. Allah Ubangiji, yadda za a fara wasan nan lafiya, Ubangiji Allah ya sa a ƙarshen ta lafiya. Ina wa masoyana fatan alkhairi. Mu kuma Ubangiji Allah ka canza mana wata sana'awar ta yi wannan. Allah ka kawo mana mafita. Ina wa masoyana fatan alkhairi.